Assalamu alaikum warahmatullah. Fiye da shekara 50 da ake haƙo uranium a Niger, uranium kin Niger bai kama Niger komi ba, sai talauci da ɓacewan yanayi, pollution kenan, da rebel da corruption, cin hanci da ɓata gari, amma ya kawo ma Faransa ci gaba na kowane fanni. Wannan daga bakin Prime Minister namu Muhammad Ali Lamine Zeine a gaban duniya gaba ɗaya daga makamin Majalisar Ɗinkin Duniya da ya hiɗabin shi da sunan Niger. Ku saurara da farko ku ji da kanku magana mai ƙarfi wanda Prime Minister yi.
Ensuite, le pillage de nos ressources au détriment des Nigériens et de l'environnement. En effet, un demi-siècle d'exploitation, l'uranium n'a apporté aux Nigériens que misère, pollution, rébellion, corruption, désolation et aux Français, prospérité et puissance. Vous allez à Arlit aujourd'hui, toutes les nappes phréatiques sont contaminées. C'est inacceptable.
Prime Minister Ali Lamine Zeine daga makamin Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi hiɗabi wanda gaskiya dai kam a shugabanninmu, wai ba zancen Prime Minister ba, a shugabanninmu gaba ɗaya a tarihinmu na Niger ba mu gani ba wani wanda ya hito ya faɗi magana dalla-dalla. Ƙarinta shine na cewa ministorinmu na AES, Prime Ministorinmu na AES da suka zo suka yi bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wanda ya saurara ya gane. Sai mu gane da cewa bayani ne suka yi wanda 'yan ƙasa ne suka rubuta. Cikin bayanin Prime Minister ya yi kusan minti 30 yana bayani. Bayan ya yi gaisuwa da sunan General Tchiani da kuma sunan mutanen ƙasashe, ya ƙara bayyanar da tafiya tamu ta Nijar da tafiya ta AES, kuma ya ce Nijar tana goyon bayan duka bayanan da Prime Minister Mali ya yi na tafiyan AES duka, ko kuma wani koke-koke na harkan siyasa ko na harkan tsaro, kuma ya ce duka wasu abubuwa da Prime Minister ya faɗi na Mali da sunan AES, Nijar tana goyon wannan abun sosai. Prime Minister cikin maganar shi ya ci gaba da bayyana tafiyar Nijar tun da lokacin zuwan CNSP, musamman ma wurin tsaro da wurin bunƙasa arziki da wurin samun isassun abinci. Wurin tsaro ya ce Nijar mun yi ƙoƙari muka kori sojawan ƙasashen waje wanda ba su da amfani a cikin ƙasashenmu, ba su kawo mana tsaro kirki ba, sannan kuma tsaron Nijar yau ya zama abu ne na sojawan Nijar. Ba zan mu bari sojawan étranger su zo mana Nijar ba, tunda sojawan mu za su tsare ƙasa. A zancen kuma samun isassun abinci, ya ce a karon farko a cikin shekaru da yawa a Nijar bana ba a samu amma ƙaramcin abinci ba. Irin kullum kowace shekara sai mu gani babu abinci, mu riƙa kuka muna neman a tallafa mana daga wasu manya-manyan ƙungiyoyi na duniya ko kuma daga wasu ƙasashe. Prime Minister ya ce alhamdulillah, a wannan shekaran ba a same shi ba. Kuma alƙawali ne da General Tchiani ya tun da zuwansu na babban gandadi da ake yi, Grand Irrigation, na cewa yau abincin ɗan Niger a Niger ne za a shifka shi. Ya ce zancen Niger ta nemi tallafi don a kama mana wurin abinci, Prime Minister Ali Lamine Zeine ya ce wannan abin ya ƙare, Niger ce za ta shifka abincinta ta ci da 'yan ƙasanta. In zancen kuma Faransa da ya zo ya maganan uranium, tun kahin shi ya ƙara bayyanawa, idan kun kalli bidiyo da na ƙara sabkewa jiya na wulaƙanci da kisan gillan da Faransa ta yi a cikin ƙasarmu Nijar musamman. A wancan bidiyon na ƙara cewa a cikin duka ƙasashenmu na francophone namu na Afrique de l'Ouest da Afrique Central, inda Faransa ta yi kisan gilla a Nijar ne. Ƙauyuka kun gani da garuruwa wanda gaba ɗayansu ake tashi da su, mata da ciki a kashe, yara ƙanana a yanka, wasu a kunna ruwan zahi a jefa su a ƙona, mutane a yanke musu kawuna, babu wanda aka bari a ƙauyuka daban-daban. Firaminista ya ce ƙasar Faransa ya kamata ta ɗauki darasi daga tarihi. Kuma daga makamin Majalisar Ɗinkin Duniya, Firaminista ya ce lokaci ne na Faransa da ta hito ta yarda da mujirmancin da ta yi a Niger, lokaci ne da ɓoye-ɓoye nan na siyasa, wasu maganganu ya ce a riƙa ɓoyewa ya ƙare, dole a faɗi komi yanda yake. Uranium kinmu na Niger, Prime Minister ya ce bayan an kawo mana ta'addanci yanzu da sauransu, idan muka koma baya zan mu gani, ya ce fiye da shekara 50 da ake haƙo uranium a ƙasarmu Niger bai kawo ma Niger wani amfani ba, sai talauci, sai rashin lafiya, sai rebellion lokacin da aka yi rebellion, sai corruption, 'yan siyasan mu su suka sace kuɗin ƙasa suna amfana kansu suna ajiye su a wasu bankunan su na Dubai, sai ɓacewan yanayi a cikin ƙasar mu Niger. Ya ce amma Faransa ita kuma da ta haƙo shi a shekara 50 ta samu ci gaba na kowane fanni. Ya ce to Niger ta ɗauki ƙararin kanta Na cewa dukka wasu yarjejeniya wanda ba su gyara mu suna hidda su, akwai wasu wanda ma har sun hidda su don gyaran ƙasa. Ya ƙara magana ne ya ce farkon zuwan CNSP, ƙasar Faransa nan sai da ta yi dukka abubuwa don ta hana ci gaban ƙasar Niger. Wannan tabbaci ne idan kuna tune farkon shekaran da aka yi juyin mulki a Niger, aka yi juyin mulki a juya watan 7, a watan September, Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi wannan babban taron aka hana Niger magana. Daga bakin Baba Tchiani da kanshi ya magana na cewa in sun sashi sayan wasu kayayyaki ana hana su. Prime Minister shine ministan kuɗi, kar ku manta, a cikin ƙasarmu Niger, ya san duka abubuwan da yake faruwa na harkan kuɗi. Daga wannan mukamin, daga bakin shi da kanshi ya ce Faransa tana sa bankuna ma har ma bankuna na Afirka wanda in Niger tana so a yi wata hulɗa a hana musu. Kuma ya ce Faransa ta sa baki da manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasashe kenan daban-daban, sai su hana su wai su je su sa hannun arziki a bunƙasa arziki a Niger. Har ya ƙara maganan da cewa kuma tafiyan AES tafiya ce tare yanzu, ƙasashen nan guda uku, Burkina, Mali da Niger, muna tafiya tare don tsaro, don diplomasiya, don bunƙasa arziki, kuma abu ne babu ja da baya. A ƙarshe ya yi maganan cewa Niger abubuwan da take yanzu ba faɗa ba ne muke yi da ƙasashen duniya, a'a, gyara ne muke yi wanda kawai mun ce kanmu muke yi ma, mu tallafa ma kanmu, mu bunƙasa arzikinmu da kanmu, arzikin ƙasa ya yi ma 'yan Nijar amfani, sannan kuma tsaro namu ne na sojawa. Firaminista Ali Lamine Zeine, hidabin nashi nan kullum muna ci gaba da alfahari da Firaministan mu na Nijar, kuma da mu jinjina masu ma sauran firaminista biyu na Burkina da Mali na cewa sun hito a Majalisar Ɗinkin Duniya sun faɗi abin da ya kamata duniya duka ta saurara. Diplomasiya ga ta nan tana kyau, kuma muke kiran hukumar mu na cewa a ci gaba da gyara, a kula da matasa, a kawo shari'a. Discours mun gani yayi kyau, to aiki ma muna fatan mu gani sosai ya gyaru kuma yayi kyau. Ya rufe kuma hidabin shi da cewa Niger tana kiran duka wanda suke so su zo a bunƙasa arziki, ko ƙasashe ko kuma 'yan kasuwa, Niger a buɗe take kuma za ta sauƙaƙa hanyoyi duka ga wanda yake so ya zo ya sa hannun jari da a bunƙasa arziki. Kenan dai kam masha Allah zan mu ce tafiyar mu yanzu tana gyaruwa, sai mu yi fatan insha Allah aiki a dawo cikin gida kuma a ci gaba da yi. Wannan fassaran kenan cikin gaugawa bayanin Prime Minister Ali Lamine Zeine da abubuwa masu mahimmanci wanda ya magana a bisan su. Sai mu haɗu da ku insha Allah a sauran bidiyo. Captain Ibrahim Traore ya yi awa 1.5 yana amsa tambayoyin 'yan jarida. Insha Allah shi ma zan mu kawo muku fassaran bayanin shi. Sai mu haɗu da ku kenan. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.